Sauke nauyi, jirgin da za ya ceto bayi. Dauda Lawal Dare ya samu, ƙura ba ta wuce toka ba.
Zamfarawa Allah ya yi.
Ga wanda shi muke tsammani.
Dauda Lawan a gwamna ya zo.
Farin cikin mutanen birni.
Zamfarawa Allah ya yi.
A ƙauyukan mu ba ruɗani.
Dauda Lawan a gwamna ya zo.
Mun bar waɗansu na.
A wani mataki na ganin an sanya duk masu ruwa da tsaki a harkar tsaron ƙasar nan domin samun nasarar abin da aka sanya gaba, babban kwamitin ƙirƙiro da jami'an da za su taimaka wajen samar da tsaro na jiha, wato Community Protection Guards, ya zauna da sakatarori da kuma sarakunan Fulani na ɗaukacin masarautun jihar Zamfara, inda aka tattauna da su akan yadda za a bi a tabbatar an samu nasara wajen ɗaukar waɗanda za a baiwa amanar samar da tsaron jihar nan. Da yake jawabi a wurin, shugaban kwamitin kuma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Mummuni, ya bayyana cewa matsalar tsaron nan ta shafi kowace kabila da kuma jinsin al'umma, saboda haka ya zama wajibi a haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen yaƙar waɗannan ɓata gari. Sai ya ba su amanar zakulo waɗanda suka ganin sun cancanta daga wurarensu ba tare da la'akari da bambancin siyasa ko ƙabilanci ba.
Ina godiya ga Allah da ya ba mu wannan lokaci muka nuhin wannan rana mu zo mu haɗu da ku mu tattauna ko mu ba ku saƙon mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Kuma gashi Allah ya nuha mun haɗu nan a ofishina matsayin mataimaki ne kuma wanda kenan a yau, kuma ni a shugaban kwamitin da ya kafa na gudanar da zaɓo 'yan kishin ƙasa jama'a mu na Zamfara waɗanda za su taimaka wajen ba da gudunmuwarsu ga tsaro a jihar Zamfara na farin kaya. Mu aka ba wannan alhaki mu zo mu tsakulo ku, mu ko mu tsakulo mutanen masu iyawa waɗanda ba su da matsala za su yi tsakaninsu da Allah, ko wani ƙabila ne, ko wace siyasa mutum ke yi, in dai jihar Zamfara yake kuma an san asalin shi kuma an san abin da ka iyawa, an ce ya zo ya sa kai ne mu tabbatar da ya ba da gudunmuwa ta wanda ya kaso 100%. Wannan shi yasa muka ce ku zo. To gashi Allah ya kawo ku. Bisa ga wannan zan isar da saƙon yanzu na mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal. Kamar da kowa sani na cikin ku cewa an ƙaddamar da kwamitin sati 3 da ya wuce, ko ka ja ga rediyo, ko ka ja ga makwabcinka, ko ka ja ga basarakenka, cewa ganin halin da muka samu kanmu jihar Zamfara shekaru suka wuce da yawa, muka ga ya dace, mai girma gwamna ya ga ya dace da ya to da wani sabo ko ba sabo ba, ya ƙaddamar da kwamiti wanda zai zaƙulo 'yan kishin ƙasa na gari masu iyawa, masu iya ba da gudunmuwarsu, da mu zo mu haɗa kanmu mu yaƙi abin ga da ke damun mu, shine mutanen da suka addabe mu, wanda ke ɗaukar mutanenmu su ce sai an biya su, wanda ka cewa sai an kawo kuɗi, ko sai su kashe mutane ba libala, ko kuma su hana musu ayyukansu na gona. Duk dai abin da na muganci shi suke yi da mu shekaru suka wuce, kuma mu ce ga kallon mutanen ba don suna daji ne. Shi ne sa muka ci to mai girma gwamna ya yarda da cewa zai kaddamar da wannan kuma zai ba su inci cikakke don su taimaka mana a yaƙi abin nan gaba ɗaya. Ma'ana in ina iyawa ni malam ma ni malam muni, in kana iyawa, in wani na iyawa, mu yadda mu zo mu shiga don mu yi aikin nan da ya kamata. Kamar kuka sani an kamar da shi sati 3 suka wuce, kuma satin da ya gabata ni a matsayin na shugaba na zauna na mitin ɗaya na biyu na uku da abokan aiki na, muka ga ya dace mu fara tunanin kai fam fam na cikawa ga masu ra'ayi, ba a ce tilas ba, ga masarauta, domin masarautar nan su ne tushen mu gaba ɗaya. Duk inda mutum yake sarki ne babban shi a garinsu.
To bale irin emiya, uban ƙasa da hakimi, suna san mutanen nan na ƙwarai masu iya wanga aiki, suna san suka hito, kuma su ka iya ba mu garanti, suka iya ba mu tabbacin sun san suka hito. Su za ka ce a koma gare su a yi aikin nan. To shine muka ga ya dace mu kira, bayan mu kira sarakuna, mu ce su haɗa ma jama'arsu. Sai muka ga ya dace mu ce sarakuna ta hanyar sakatarorinsu su kawo mana ku, mu zauna da ku, ko kun jiya ko ba ku jiya ba, mu ba da saƙon nan tsakaninmu da Allah wanda yake. Ku kuma mu baku da Allah ga saƙon za mu baku. Saƙon shi ne jihar Zamfara gaba ɗaya a ƙarƙashin jagorancin mai gida Dr. Dauda, gwamnan jihar Zamfara, ya yi niyyar haɗa al'ummar jihar Zamfara a yi ƙungiya wadda za ta taimaki kanta da kanta na asalin jihar Zamfara, cewa da mu, mu zo mu yaƙi mutanen nan da suka addabe mu, bisa ga ayyukan mayugan ayyukan suka yi muna, wanda ba su da shaɓe, suna wa Bahaushe, suna wa Bihillace, suna wa Barakare, in ma akwai buzu suna yi mai. Muna son mu gwada ma jama'a jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal ba ya ce a ga ƙabilar da ke wannan aiki ba kawai. Mun ɗauki kowane ƙabila da bai da kirki, bai son addini, wanda ya fi son ta'addanci yana iya shiga shi, kowane ƙabila ne. Don hakan ga idan muka ce za mu yi aikin ga, sai mun haɗa kan dukkan ƙabilu. To jihar Zamfara yawancin ƙabilu ta yawa su ne Hausawa, Hillani. Duk waɗanda aka cimma cikin ta'addancin, wasu buzaye, wasu ƙabilu, duka suna da shigowa ne su raɓa da mutanenmu. Da hakan ga gwamnan jihar Zamfara kafa wannan ƙungiya, kuma muna roƙon Allah ya kama mai, Allah sa mu yi nasara. Saƙon shine hayo wajiya. Mun kira ku ne mu ce maku, ko kun ji ko ba ku ji ba, idan kuna da shawa, mutanenmu waɗanda ke kuke iko, watakila ba su jiya ga rediyo ba, ko labarin bai kai musu ba, muka kira ku mu sanar da ku cewa to ƙofa buɗe ke kowa, ba sai Bahaushe ba, ba sai Bahillace ba, ko wani ƙabila a kusa gare ka, ka nuna mai in dai yana iya don yaƙi wanga bala'in da muke ciki, to ya je ya kai kai ne ga masarauta domin ya cika fam ɗin nan, a yi screening ɗin shi, a tabbatar da yana iyawa, ya ba da tashi gudunmawa domin mu kau da wanga ta'addanci a jihar Zamfara. Muna da yaƙinin cewa abin da ake yi ba addini ba ne, ba addini ba ne, balle mutum ya yi kuri da addini ne yake son ya kawo ma mutane ko ya ƙara bayyana wa mutane su ji tsoron Allah. Ta'addanci ne tsintsa, kamar ni wani fahimci abin, sata ce da muganci da cin amana. Don duk inda ka je ka sace kayan mutum, ya motsa ka kashe shi, ko yana kallo ka kama ɗiya tai ko mata tai ka yi zina da ita, ko yana kallo ka halbe mata tai ko uwa tai ko uba ne, bai ma laihin komi ba, kuma ka ja saura kai daji su kace sai an biya kuɗi. An biya ɗaya, an biya biyu, ga na uku za ka ga ma gaba ɗaya an zo an ƙona gidan ko an ƙona abincin bawan Allah. So babu inda dai suke aiki don yin abin don su samu lada ko don addini, ille suna yi ne kan ta'addanci. Don haka dole mu zauna mu ga mi muka iyawa. Shine mai girma gwamna ya ga ya dace domin ya kafa wannan abun. Ina gaya muku cewa daga yanzu in muka gama wannan mitin da ku, kowa ta san masarauta tai. Idan ka san waɗanda ke tare da kai a ƙasarka na Hillani ne ko wasu ƙabilu ko da Hausawa ne, ka yi shawara su cewa suna iya wannan abu, ka ta san masarautarka don ka gwada shawarka a sa su ciki. Kuma ba wai don an sa ba ka ba da mutum 10, 20 ba, a ce nan take an ɗaukan masu.
A'a, muna da kwamiti na jami'an tsaro, ga sunan tare da mu, kuma suna can, waɗanda bayan duk an ba da sunaye za su zauna da su na musamman su tantance su. Suna da labarin kowane ɗan adam a jihar Zamfara mai aikin alheri ko akasin haka. Sai sun tabbatar da bai taɓa laihi ba, ba a taɓa samun shi da wata matsala ba ta kuskure wanda ya kawo mutane matsala, kuma yana iya aikin nan tsakani da Allah. Kuma ƙarshe za mu kai ga inda sai mutum ya yi rantsuwa don ya san zai yi don Allah ne. Don hakan ga 'yan uwana da muka gano, wannan shine saƙon mai girma gwamna. Ganin mu zo a yi abin nan cikin kwana 2, 3, 4, 5, wani ya ce ai ya so ya shiga amma ba a bashi labari ba. Abin nan sawwaƙe yake, ba a biyan kuɗi na komi na shiga, ba a sayan fom. In dai ka isa ta yaɗa za ka ce kana so ka ba da sunanka kuma a tantance. In Allah ya yarda ka samu damar shiga, to muna son ka zama ɗaya daga cikin jaruman Zamfara waɗanda za su taimaka mana su kai ƙarshen wannan ta'addanci. Da wannan nake cewa muna godiya da kuka ji kiran mu, kuma mun amfani da wannan dama muka ce sarakuna su kawo ku ko su turo ku tare da sakatarorinsu don mu tabbatar da kuɗin ne. Don ga al'adar dauri da yake nima ƙauye nake, na san ana iya sarkin Hillani bakwai ko shida ga gari. Wancan ciyaman fati ya zama ciyaman fati ya cirewa ne, mai mulki ya cirewa ne, wanga ɗaya laihi an cire shi, amma kuma duk a hasu kiran sarkin Hillani. To amma a kawo wanda ashi ainihin ne na yanzu don ya ba da saƙon nan ga masarautar nan na mutane iri ne ko kuma mutane suke zama tare da su. Da Hausawa da Fulani duk guda ne. Bambancin mu guda, Hausawa suna gari suna zaune, Fulani Allah ya san inda ya aje su kiwon shanu da nomansu. Tun azal haka ake, duk guda ne. Don haka ga kowane ne ya koma daji ya yi tunga ta ya kama noma da 'yan shanu da shi ma ya koma bahillace. Shi ma bahillace in ka kowa jin hillanci, ka to gari ka yi katon gida ka shige kana shan AC, ka koma mi Bahaushe. Don haka abin ga duk guda ne. Don haka ga mai girma Dr. Dauda Lawal bai ɗauki ga waɗanda ke laihin nan ba, bai ɗauki ga waɗanda aka zargi suna yin kaza ba, amma ya ɗauki cikin jihar Zamfara ake yi ne kuma 'yan jihar Zamfara ne. To duk mai kishin jihar Zamfara ya zo a zauna a yi wannan aiki a tunkari abin nan da neman Allah shi kawo mana sauƙin abin nan. Ƙarshen saƙo ne ya ce ba a rasa bayan Allah duk inda suke. Ya ce mu haɗa muku da ku da kuka zo da mutanen ku da kuka baro, ko maza ko mata ko ƙanana kowa suke, ko makaho ko gurgu, in kun koma ku roƙan mana su don Allah su yi mana addu'a mu ga ƙarshen wannan abu. Don Allah su yi mana addu'a a ga ƙarshen wannan abu. Da mu da ku duk abun ga ya kai mana ga waya. Kuma wallahi tallahi duk yaudarar muna akai ana cewa ko Hausawa ne ko Hillani ne ko wane ne, sana'a ce ko wanga yana samu shiga yake. Ni haka na ɗauke ta. To tunda ko ba sana'a ƙwarai ba ce, mi za mu yi? Mu yi ƙoƙari mu kai ƙarshen ta. Yaudara ce, cin amana ce, zalunci ne. Na gode ƙwarai da wannan dama da aka bani, kuka saurare ni. Kuma mai girma da Daura ya ce in gaya muku ba ƙaramar godiya ya kai ba da ya ce in ce ku zo, kuma yanzu haka na gaya muku cewa kun zo, mun gode ƙwarai.
An kuma bayar da dama ga wasu suka ba da tasu gudunmawa, wasu kuma suka yi tambayoyi, inda daga bisani aka ba su amsar tambayoyin nasu.
Lalle an gayyaci waɗanda za su iya ba da bayani ga dukkanin karkara inda ta kama bisa tsakani da Allah. Kamar yadda aka sani, sakatarura na kowace emirate su ne custodian waɗanda sun kasan duk sirrin abin da yake wanda ya ƙunshi na harkar insecurity a Zamfara. Alhamdulillah. To kira gare ni, kira ne guda na ba da shawara. Sakatarora da su arɗo arɗo da sarkin Fulani, don da sarkin Fulani da arɗo duk guda ne, illa wannan cikin Hillanci ne, wannan cikin Hausa.
To amana ce, kamar yadda aka ce wajibi ne an gabatar da amana gare mu, to mun gabatar da, mun sha Allahu mun riƙa kuma za mu sanar. Wajibi ne, kun san kowane sakataren emirate da arɗo ɗi nai, wallahi sun san ɓata gari na kowace emirate ɗinsu, kowane emirate ɗi ne. Da mutum ya shigo ya ce yana son a bashi fom don a ɗauke shi, to bisa tsakani da Allah ya kamata a kula don kada a ɗauki ɓata gari. Kamar yadda aka ce, alhamdulillahi, mai girma mataimakin gwamna ya ce akwai kwamitin tantancewa a gani wasu waɗanda suke da laihuka, already akwai hotunansu, kuma jami'an tsaro na ciki da na DSS da 'yan sanda da ma hukumar soja, insha Allahu za su taimaka.
Uwana sakatarori da arɗo da sarakunan Fulani, assalamu alaikum. Allah taimake ka, ni tambaya ce kawai ɗaya nake so in yi. Muna son mu fahimci dangantakar masarautu da ƙaramar hukuma a wajen tafiyar da wannan al'amari. Allah taimake ka.
Ƙoƙari a ba masarauta damar ta, isassar damar ta. Akwai lokacin da aka yi irin wannan tsaron a baya, amma ƙarshe 'yan siyasa suka zo suka nuna masarauta ita ma bata ma isa ba. Su ta abin da suke so. Sarki yana iya naɗa sarkin Fulani ko wani dai abokin aiki ne, amma ɗan siyasa ya taho ya ce shi bai so ne kuma ba a yi da shi. Kuma abin ya tabbata. Yanzu haka magana da nake yi, akwai mutanen da dama su na suna tahowa a matsayin masarauta, amma ita gwamnati bata ma san da su ba. Don an cire sunannakin waɗanda an na asali na masarauta, 'yan siyasa sun kawo nasu sun sa. So muna so don Allah, mai girma mataimakin gwamna, a yi amfani da wannan dama don Allah, masarauta ita ce uwa, ita ce uba, a ba ta dama ta isassa. Local government ta yi aikin ta local government, 'yan siyasa su yi aikin su na siyasa. Wannan shi zai ba da dama, insha Allah ta'ala, a cimma nasarar wannan matsala.
Alhaji Yalle Muhammad, Sarkin Fulanin masarautar Zurmi. To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ga mai girma mataimakin gwamna. Don wanga bayani da kai mana, mun ji daɗi ne ƙwarai. Amma ni ina tambaya ga shugabanninmu da kuma shugabannin tsaro. Wai mi an musabbabin farkon wanga matsala har ta girma, har ta kai halin nan?
Ina abin da na zo ni isko gwamnati ta yi, kuma ta yi shi lokacin da aka so na yi. To, sai dai shawara guda zan bayar ko biyu ko uku. Da Allah don Annabi, kamar da mai girma mataimakin gwamna ɗan uwana, mutumin mu ba yau ba, ya ba don Allah idan za a ɗauka abun nan a tabbatar da son zuciya a su, kuma su 'yan siyasa ƙalubalensu. Saboda wani bi komai muguntan mutum, idan yana biye da ɗan siyasa ko kwamishina ko wani abun ga darakta haka, to wallahi yana iya ɗauka ta domin ya samu mai wurin cin abinci ko bai dakewa ta tiya da shi. To don Allah don Annabi su ji tsoron Allah, su bari uwayen ƙasa da hakimai da masu da kowa dai da sarakunan Hilani su zaɓi waɗanda an mutane ingantacci, kuma idan an zaɓo su ingantacci kuma a tabbatar da an yarda da su. Saboda an sha a yi abu, da zarar an ka zo sai ka ga wanda ya kamata ya wuce ba shi zai wuce ba, wanda ya kamata a kora shi ya kamata za ka ga ya wuce. To shi ya kawo mana matsaloli duka a Najeriya. Saboda ni na hito daga boda a local government ɗin Tsafe, wadda ta yi iyaka da Katsina, ta yi iyaka da Kaduna. Misali, idan ta ɗauka ta yi iyaka kuma har Kebbi, idan ka zo Ɗan Sadau ne ma misali, ta yi iyaka da Gwari. To, ni shawarar da zan ba su, tun kamin mu zo nan, mu tsakanin da Allah mun ɗauki mataki. Na matakin da mun ka ɗauka a matsayina ni Hassan, Sarkin Fulani, ga sakatare na Emir. Idan yanzu wanda adda lamba mai martaba ya kira shi, wallahi ba mu bacci, ba ni an gaji, mu tabbatar da an zauna lafiya. Mai zuwa gona ya zo gona ya cire amfani ne, mai zuwa kai taki ya kai taki, mai bin hanya ya bi taki, kowa ya ka ba amsa. Wallahi, wallahi in ka ga mun kwanta sai ƙarfe 12 ko ƙarfe 3 na dare. Don yanzu haka maganar da aka yi ko
Ni da na daɗe ina siyasa da kuma irin ku, da shi ma da ya zo Allah ya bashi nan take, bisa kyakkyawar zuciyar da an gare. Mun san wagga gwamnatin da muka samu, mai mulki ya shekara 4 a korai da yana kallo da gan mai yawa da yin ƙarfi mai yawa. Ku kusan ba aiki mu ba ne, aikin Allah ne. Duk Duk hanyar da Matawalle ka bi ko mutane ne sun bi don su koma, amma Allah ya hana musu. Ni tunanina akwai abin da suka wa Allah. Daga cikinsu ina fahimta rashin ma tausayawa da agaza ma jama'a da kyakkyawan neman masauki ga jama'a. Kuma ita ce muka yi amfani da ita, da Allah saurare mu. Ita ce muka amfani da ita mu da muka zo kamfen muka ce bai yi komi ba babu tsaro. Haka ne? Talakawa ba irin ku ba irin mu ba. Talakawa na Allah na cikin daji da ke cikin matsalar da suka taimake mu suka jefa mana kuri'a. Don a yi mi? Don a samu tsaro. To wallahi da Dr. Dauda da ni da duk wani mai mara mana, wallahi babu yaudara ga wanga aiki. Ba kiran mu muke yi ne ko mu ci nasara ita muka faɗa, ko ma ba mu ci nasara ba wanda ba mu buƙata, Allah ya san abin da mun kai. Don haka ga maganar kwamitin da haka magana, mataki uku ne ai. Don muhimmancin sarakuna ya sa ba mu kai aikin ga local government ko kantoma ta yi da shi da 'yan siyasa iri na ba. Don muna da son rai. Sai muka ce mun kai ma sarki. Kamar mu kai ma sarki, mun kira sarki mun ce ga aikin da za ka yi mana, in ka saba bakin rawaninka domin mi? Domin al'ummar ka ne ka cuta ma. Sun yi alkawari, sun yadda. An kai masu fam, an faɗa musu yawan mutanen za a ɗauka. In suka ɗauko, ba ana ne waɗanda suka ɗauko sun tabbata ba ne. Masu ruwa da tsakiyar local government ɗin nan suna da masu su ce wanan nan bai yi ko wanan nan yana yi ba a kawo shi ba. Ko wanan nan yana cikin su ko bai cikin su. In za a yi haka nan mun ji daɗi. Za a aje sunayen ne. Kwamitin local government inda DPO garin ku na ciki. Masu kallon mutane daga ɓoye suna nan, SS kenan. Da duk wani jami'in tsaro. Sun yi kowa sanin masu laihi da mara laihi. Suna labarin kowa. Su za su tantance waɗannan mutanen. Wataƙila duk ba 'yan local government ɗinku ba ne, 'yan wata ma jiha ne. In suka tantance, duk da haka nan mun ce nasu ma bai isa ba. Mu ma jami'an tsaron mu, wakilan kwamishinan 'yan sanda, wakilin kwamanda, wakilin kowa daga nan za a je can wurin. Wataƙila da labaransu da sauran mutane. Su ma an suka duba list ɗin za su zo su ga wane ne ya cancanta. Su ma su yi. Kai, ƙarshe da su da za mu tura, da wanda muka so a ɗauka, duk kowa mun bashi da Allah sai ya rantsuwa da Ƙur'ani cewa zai yi abin nan tsakani ne da Allah. In aka ƙare, kuma za a ɗebo mana su a kawo musu nan jiha. Nan ma sai mun rantsar da kowane ne ya ce zai shiga. Kuma ya ce zai iyawa. Kai hatta a ce wane hito mu yi sauri sun kawo wuri kaza kamar wanda ka faɗi. Yana cikin rantsuwar mu in ka ɗan yi lattin tahiya to ka ci amanar tahiya. Ka ɗan yi abaja. Kai ko kashe waya ka kai ana neman ka. Kila kashe gaba kowa bi ka ba a garin ku. Sai ka ɗan kashe waya. To ka ci amanar tahiya sai Allah ya isa muna. Wannan shine. So da gaske muka yi ba da wasa ba. Ba mu ce da kowa duk wanda aka ce yana iyawa. Har a ƙare ba zan sa ɗan uwana ba. Ba zan ce ga wane yana iyawa ba. Ni ma aka ga ina iyawa a sa sunana a ce mai ina iyawa in zo a yi da ni. Barka da bismillah, kwamishina.
Cikin Fulani Emir Birnin Magaji. Dama mu yanzu irin abin nan ne da aka ce an tunkuɗi ice ne inda ya kaso saboda an taimaka. Gani muka, ni gani nika mu ma aka taimaka mu saboda bisa abin da muka, saboda shugaban mu shi Emir namu adalin sarki ne, yana ma iya zagayawa da kai ne ya ba mutane hankuri don a tafi lafiya da kowa da kowa. Yanzu dai a haka mu. Matsala in mun ji ta zabura muka wadda muka iya magani ne, wata kuma dole ka ɗan duka tunda ba ya jira. Amma yanzu tun da an yi haka, mun ba da goyon baya 100% ga wannan, in mun koma za mu iya kawo abin nan ya ɗore mana, tun da yanzu haka ni bakin boda nake inda aka shiga daji. Ƙarfe 10 na dare kana ganin mata kowace iri kana iya samu ta hito daji kuma ta koma gari, ba wanda zai ce mata wani abu. Tsawo aikin.
Abin da an rabanta ta samu. Yanzu haka mu ana ganin kamar cin gandu da aka yi garuruwa, yanzu mu da can dajin aka yi, a gayyaci mutane su je su ayyukan su, a yi nishaɗi, kowa ya shiga. To alhamdulillah, mataimakin gwamna da shi gwamnan da Allah ya ba mu, tunda ai abu ana sai an cimma lokaci aka samu nasara. To yanzu an samu nasara, tunda har in mutum na ganin shi bahillace ne, an ture shi ba a jawo shi ba ga sha'anin tsaron, to yanzu an ce taho, in ka ƙiya kai ne. Saboda haka alhamdulillah, Allah ya mana taimako, ya taimake mu, ya taimaki sarakunan da anka aza mu, ya taimaki gwamnati, ya taimaki mataimakin gwamnati, ya taimaki Najeriya gaba ɗaya. Allah ya ba mu zama lafiya.
Wannan kwamiti da aka yi na yaƙin 'yan ta'adda, an yi shi ne na kowa da kowa ne, da musulmi, wai, da Bahaushe, da Bahillace, da kowa, kuma da musulmi da Kirista.
da musulmi
Kowa mai kishin jihar Zamfara da Najeriya ana son shiga cikin wannan al'amari. Abin da abba musu, kada arɗo su ga cewa kamar an mun zo mai abu nan kamar abu ne kawai na Hausawa ba da Fulani ba. To abu ne na kowa, saboda wannan abu ya addabi kowa. Idan aka tare ka, ba cewa aka yi su 'yan abin ga daji in sun tare ba tambayar ka suka kai Bahaushe ba ne ko Inyamuri ko Bahillace, ba ruwansu, aikata ma ɗaya za su yi. Don haka dole sai mun haɗa kanmu gaba ɗai, kowace ƙabila kake, da kuma kowane irin jinsi ne, da kuma kowane irin addini a gare ka. Tunda abin ya shahe ka, to kamata ya mu haɗa kanmu gaba ɗai mu yaƙi wannan al'amari. Kuma kamar yadda mai daraja gwamna ya ta faɗi, wannan abu yanzu ba na sulhu ba ne, abu ne na a tashi a yaƙi waɗannan mutane. Maganar sulhu an aje ta ɗaya waje, babu sulhu. To abin da ake son ku sani kenan. To tunda abu ne wanda za a tashi a yaƙi, sai an yi mai shiri. To dalilin da ya sa a kira ku kenan, a gaya maku, a ji shawarwarinku. Dalili kuma shine kun yi mu kusa da suwa, ko ba gaskiya ba? Ma arɗon nan kun san dabbobinsu, kun san shirye-shiryen da suka yi in sun hito, kamar yadda arɗon Birnin Magaji ya faɗi, in sun hito kun san hitarsu, in za su wani wuri kun san inda sun kai. To idan ba haɗa kai da ku ba, duk da muka tsammanin mu samu haɗin kai da goyon baya da cimma nasara, abin sai ya yi wahala. To muna son ku fahimci waɗannan daluluka da na faɗi, shi a dalilin makasudin neman ku a wannan.
Mataimakin gwamna ya faɗa. Tun da ya tashi, tun da aka zo na maganganun da yake yi akan magana guda muka tsayi dukanmu nan, da jami'an tsaro da jami'an gwamnati manya-manya, tun daga gwamna har zuwa wanda duk kenan. Kamar maganar da kai, maganar wani ɗan siyasa ko wane ne, in dai yana tare da mu, babu wanda ɗan siyasa da ya isa ya gitta ma wannan tsarin namu. Kuma duk wanda ya gitta ma tsarin nan namu, wallahi tallahi za mu ɓatar da shi. Domin saboda muna wannan abun ne akan addinin mu da al'ummar mu. So kuma su suka fi kowa daraja gare mu. Saboda haka batun tsoron wani, in dai aka yi cin amana, alhamdulillah akwai sakataren mulki nan na shugabannin sarakuna, emiyoyin mu, sakataren su suna nan. To idan aka ci amanar wannan tafiyar ko kuma wannan zaƙulo mutanen da za a yi, to in aka ci amana aka kawo ɓata gari, to ba wanda ya ci amana sai emiya da makarraban shi. Don mu ba mu yarda da cewa wani, ko ni da nake kwamishinan tsaro yanzu ba zan je Mahora ba, duk ina ɗan Mahora in ce a sami wani, ko kuma in je Zurmi duk ina wazirin Zurmi in ce a sami wani, bai ma yiwuwa. Abun nan da aka ce an bayar amana, mutanen nan su zaƙulo tun daga dagaci har zuwa mai anguwa har zuwa uban ƙasa, kuma ko ina sai an yi rantsuwa. Sannan duk wanda ba a yarda da shi ba, wanda ake ganin batun wani a ce ya zo ce mana gwamnati, wannan tare da wancan gwamnati ko wannan, ko yana tare da wancan gwamnati, in dai ya zo zai yi abin da tsakani da Allah, ai mutane ku kun san shi, sai a bar shi ya yi. Amma in ya zo kuma ya ce zai yi muna munaƙisa, sai mu ɓatar da shi.